Shugaban ƙaramar hukumar Charanchi ya ƙaddamar da motoci ga jami'an tsaro domin inganta tsaro a ƙaramar hukumar. A ranar Talata 6 ga watan 12 na shekarar 2022, shugaban ƙaramar hukumar ta Charanchi, Honorable Sani Ibrahim Koda, ya ƙaddamar da raba motocin ga jami'an tsaron 'yan sanda da 'yan Vigilante Group domin shiga lungu da saƙo na ƙaramar hukumar Charanchi, tare da ba da wayar hannu ga 'yan Vigilante Group domin inganta tsaro a ƙaramar hukumar. Da yake gabatar da jawabinsa, shugaban ƙaramar hukumar Honorable Ibrahim Sani ya bayyana jin daɗin sa ganin wannan babban nasara da Allah ya bashi wajen ganin ya sauke nauyin da ya ɗaura mishi. Ya ci gaba da cewa.
Shi ne ƙaddamar da waɗannan motoci guda huɗu. Wanda farko, wannan Hilux wadda ta riga shigowa da hukumar Charanchi, da ce wanda mai girma Dikko Umar Radda ya ba da a civil defense.
Allah ya biya shi.
Na biyu, a cikin shawarar ƙaramar hukuma kuma mun yanke hukuncin ba da Hilux guda biyu, ɗaya ta hukumar 'yan sanda ta ƙaramar hukumar Charanchi da kuma ta Vigilant Group. Mu ba su su ma mota mai gida biyu su jajirce domin ƙaddamar da tsaro a ƙaramar hukumar Charanchi. Sannan kuma akwai ƙarin mota guda wanda shugaban civil defense na jihar Katsina ya ƙara ƙara mun, sun mota huɗu kenan. Akwai wata mota sabuwa da na saya na ba mataimaki na, shi ma ya yi ƙoƙari ya ga ya gudanar da ake shi akan ƙa'ida.
Allah ya biya ka.
Wannan da gaske, insha Allah. Mota biyar kenan. Sannan motoci guda biyu wanda suka haɗu suka zama guda bakwai, su ne wasu motoci da suka daɗe a tsaye a ƙaramin a ward na Kuraye asibiti. Muka ɗauko su, muka gyara su, muka sa sabbin inji, muka sa sababbin tayoyi, muka masu duk gyaran da ya dace. Ɗaya ɗan ta riƙa kula da marasa lafiya, ɗaya kuma za mu ba da ita a outpost na Kuraye domin tabbatar da tsaro a wannan yanki na ƙaramar hukumar Charanchi.
Allah ya biya.
Abin da nake roƙon ku arziki a jama'ar ƙaramar hukumar Charanchi shine ku taimake mu da addu'a. A mutanen nan ko da wani lokaci ba su taɓa gajiyawa da ni ba. Kwamishinan 'yan sanda babu lokacin da ban haɗuwa da shi, tun daga wancan har da wannan sabon da ya zo.
Shi ma a nashi jawabin, kwamishinan ilimi na jihar Katsina, Farfesa Badamasi Lawal Charanchi, ya fara da jinjina ma shugaban ƙaramar hukumar duba da irin wannan namijin ƙoƙari da ya yi wajen ganin ya samar da tsaro a wannan ƙaramar hukumar tamu. Ya ci gaba da cewa.
Ɗaya da ke wannan wuri, assalamu alaikum. To, chairman, muna yi maka godiya ta musamman da ka tara mu a wannan wuri domin magana tsaro. Yau ba magana karatu ba ce bare mu ta magana. Za a masu tsaro su yi magana tsaro. Mun gode ƙwarai da Allah albarkace ka, ka hangi nesa, ka tanaji kayan tsaro da kayan aiki wanda za ka taimaka ma abokan aiki na tsaro. Mu dai babban taimakon za mu al'umma Charanchi Local Government shine mu sanar da su shine ilimi. Idan an ba da kayan wannan aikin, to mu waye mun tashi tsaye, mun rage bacci, mun yi ƙungiyoyi a unguwanni, mun kare kanmu. Mu a matsayin community, babban abin da za mu taimaki kanmu shine mu rage bacci, mu tashi tsaye, mu kare kanmu, mu ƙara sawo bindigogi, mu raba maku, kowa ya kare kanshi. Duk abin da za a raba a nan, idan muka ci gaba da bacci, to tsakani ga Allah ba mu taimaki kanmu ba. Jami'an tsaron nan sun yi kaɗan, ba su da yawa a Charanchi Local Government, kuma Charanchi Local Government yan garuruwa sun yi 10. Kowane gari ya kamata ya tashi tsaye ya samo matasa wanda za a ba training su shiga vigilante na kare wannan unguwai. A sai kayan aiki, a sai usur, a sai baka, a sai mashi, a sai kibiya, a ba ku bindigogi, kowa ya kama kanshi. Ba dama ba a yi haka ba, to duk abin da ake nan bai amfani ba. Kuma yan sintiri, amanan muna wurinku, za ku haɗu da jami'an tsaro su koya muku aiki irin na zamani, ku tashi tsaye ku ma don ku taimaka wurin kare kanmu. Da wannan nake cewa gudunmuwar da ka ba da, Dikko Umar Radda da ya ba da sabon mota a ba vigilante, mun gode ƙwarai, kuma zan gaya mashi cewa wannan taro ya albarkaci wannan godiya ne. Sannan chairman ya ba da motoci biyu, sannan civil defense ya ba da sabon mota da kuma Ma'aikata sauran kaɗai, muna godiya ƙwarai. A sauran jawabai na tsaro, chairman na security na nan, Alhaji Rabi'u Lado da CP Rita na nan, hakiman mu biyu na nan. Gudunmuwar da duk kuke badawa ta tsaro, mun gode ƙwarai. Da daga ƙarshe muna yi maka godiya irin kiran da kai. Ubangiji Allah ba mu nasara. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Da yake tofa albarkacin bakinsa a wajen taron, kwamandan hukumar jami'an tsaron fararen hula na jihar Katsina, Muhammad Sanusi Bello, ya fara da yin kira ga al'ummar garin cewa.
Inda duka ciyamomin, yanda shi representative na chairman na CP yake magana, inda duk ciyamomi za su yi kamar yadda yake, ni na san abin da yake, because he is up and doing. Kullum gashi na a office, kullum ya ce min, "Commandant, mutane na, mutane na." Wallahi don kwazonsa da nuna damuwansa da mutanensa shi yasa na zo nan da kai. Kuma shi yasa na yi masa alkawarura akan cewa zan karawa wannan Charanchi mota, kuma na ce zan kawo masu masu bindiga, kuma insha Allah na kawo. So duk wannan kwazonsa ne, don ba shi kaɗai ne chairman ba, ciyamomi suna da yawa, amma hakkinmu ne mu kula da mutanen da suke damuwa da jama'ansu a kansa. Shi yasa ko mutanen Charanchi sai ku ce kun yi sa'a samun jagora na gari. Shugabanci yana da kyau sosai, sai in Allah ya zaba muku mutum na gari. So ku manta da maganan bambancin siyasa, mutumin da zai kula da ku shine naku. So siyasa is just a symbol. To abin da yake ciki.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu, daga cikinsu akwai wakilin kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina, ACP Yahuza Sama'ila Shell, tsohon kwamishinan 'yan sanda Rabi'u Ladodo, shugaban sashen harkokin mulki na ƙaramar hukumar Ibrahim Lawal Dan Mumini, uban ƙasa sarkin shanun Katsina, hakimin Charanchi. Taron ya samu halartar jami'an tsaro, 'yan siyasa, shugabannin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar, matasa maza da mata da dai sauran masu ruwa da tsaki. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.